أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة. Sunan wannan karatu namu na yau shine Buhari da Muslim tarko ne ga musulmai. Buhari da Muslim tarko ne ga musulmai. Me yasa muka kira shi da tarko? Tarko, idan ka ɗana tarko wa wani dabba, kakan kawo abin da ransa yake so ne na abinci, ka zuba tun daga nesa har ya kai kan tarkon, yadda idan ya faɗa kan tarkon za ka samu ka kama shi. In kuma ya riga ya shiga tarko, to fa sai yanda ka yi da shi. To shi ma Buhari da Muslim, idan ka tsaya ka kalle su, za ka ga cewa an yi wasu maganganu masu kama hankali, wanda idan ka bi wannan maganganu ka shiga, shikenan za ka ga Alƙur'ani ma ba sauraronsa kake ba. Don haka hukunci in ba Buhari ne, in ba ya zo a Buhari ba ne ko ya zo a Muslim, hukunci ba ka karɓaɓɓe ba ne a wurinka. Kamar yadda muka wayi gari yau, za ka ga mutane kana gaya musu Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce kaza, amma zai yi watsi da maganan. Amma kana ce masa ya zo cikin Sahihul Buhari ko ya zo cikin Sahihul Muslim, to fa shi kenan, shi ya samu hujja gamsasshiya, amma wancan na Alkur'ani bata gamsar da shi ba. Dalilin da yasa na faɗi haka shine, idan ka tsaya ka duba, Buhari da Muslim sun zama kamar wani store ne ga waɗanda duk suke so su ci mutuncin musulunci ko su ci mutuncin manzon ko kuma su ci mutuncin shi littafin Allah da kansa, Alkur'ani. Misali na farko, an samu hadisai cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim wanda suke nuna cin zarafin mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kansa suka faru, kamun suka gangaro kan annabi, sannan kuma suka gangaro kan littafin. An samu hadisi cikin abun nan Sahihu Buhari da Muslim yana cewa wai an tambayi manzon Allah, wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa, ya ce, "Mene ya Rasulullahi, menene labarin mahaifina?" Sai ya ce, "Mahaifinka yana wuta." Sai ya juya zai tafi, shikenan sai ya ce masa, "Da mahaifinka da mahaifina suna wuta." Kaji, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifinsa yana wuta, mahaifin shi wannan kuma yana wuta. Wannan magana duk bata tsaya a wurin ba, sai aka nemi inda za a sama ma wannan magana wurin zama a cikin Alkur'ani, sai aka ɗauko wata aya ta Alkur'ani da take cewa kar ku yi tambaya game da abubuwan da idan aka ba ku amsa, idan aka muku bayanin su, zai bata muku rai. Sai suka ce ai dalilin saukan wannan aya shine dalilin zuwan wannan mutumi da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi mahaifinsa, ya ce mahaifinka na wuta, sai ran mutumin ya ɓaci. Dalilin saukan wannan ayan kenan. Ya ilahi mutane, to da wani dalili tuko? Wannan hujja ta hadisi kenan. A cikin Alkur'ani idan za mu duba shi kuma me yake cewa? Na farko dai, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, iyayensa tukun wani littafi aka ba su? Wani littafi ne ya zo musu wanda suka bijire ma littafin sannan har za a kai su wuta? Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance muna azabtar da mutane ba har sai mun aika musu manzo. Wani manzo aka aika wa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani manzo aka aika musu da har ya kasance za su je wuta saboda sun bijire ma wannan manzon? Idan kai magana akan Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa rasulan ne ila bani Isra'ila, manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. Eh? To shi karan kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi ba'atha fi ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Shine ya tada manzo, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce shine ya tada manzo daga cikin ummiyai. Su waye ummiyai ɗin nan? Eh? In ka ce ummiyi, kaga gaba ɗaya mutane sun ɗauka ummiyi shine mutumin da bai iya rubutu da karatu ba. Kuma ummiyi ba wai mutumin da bai iya rubutu da karatu ba ne, no. Idan aka ce ummiyi shine mutumin da bai da wani littafi da yake masa jagora, shine ummiyi. Shine sai Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ya tasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tasar da manzo ne daga cikin wa'annan ummiyai din. Eh? Waye ummiyi? Ummiyi shine mutumin da bai da littafin da yake masa jagora. Ba wai mutumin da bai iya rubutu da karatu ba shine ummiyi, no. Mutumin da bai da littafi da yake masa jagora. Saboda me? Saboda can inda Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Daga cikin su akwai ummiyai. Su waye ummiyai? Yace la ya'lamuna alkitaba, su ne waɗanda ba sa sanin littafi, illa amaniya, sai dai gurace gurace kawai. Abin da suka tsara ma ransu suka karanta suka ce kaza ne, shikenan, su a wurin su shine abin bi. Don haka maganan ka ce ummi, eh? Don haka tabbacin ummi shine mutumin da bayi da littafin da yake masa jagora. To iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da wani littafi a wannan lokacin da yake musu jagora, ballantana a ce sun bijire ma wannan littafin. Don haka Allahu tabaraka wa ta'ala ya kai su wuta. Kuma abin nan, Annabi Isa rasulan ne ila bani Isra'ila, manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. Kuma Allahu tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa daga cikin ummiyai ne Allahu tabaraka wa ta'ala ya tada manzo. To tunda Allahu tabaraka wa ta'ala kuma ya gaya mana, ya ce ba mu kasance muna azabtar da mutane ba har sai mun aika musu da manzo. Wani manzo aka aikawa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zaka ce iyayensa suna wuta? Don haka wannan ba wani abu ba ne kawai illa cin fiska ga musulmai, illa cin fiska ga musulmai. Kuma mai Buhari sun ɗauko shi sun saka a cikin littafinsu. Duk wani wanda yake so ya ci mutuncin musulunci kawai zai ɗauka ne ya yi amfani da shi, gashi nan. Secondly, sai shi manzon kansa. Manzon kansa shi ma sun yi ta ƙoƙari su bashi munanan siffofi. Na farko sun ce yana da mata 11. Mata 11 nan da yake da su, yakan bi su gaba ɗaya a rana, a cikin sa'a guda duka sai ya yi ma'amalan aure da su. Kuma sun ce bayan haka sun sake cewa yana tare da sahabbansa, sai ya kori duka sahabban, sai sahabi guda ɗaya da matansa, sai ya ja labule. Alhalin a can rubuce-rubucensu sun ce idan ka auri mata, idan aka ɗaura maka aure da mata, ka bata sadaki, aka ɗaura muku aure, idan ka ja labule ka ci sadakinka. Labule in ka ja ka ci sadakinka. To sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja labule da matansa da wani sahabi. Me suke nufi a wurin? Kaga wannan wani mummunan siffa ne suke ƙoƙarin bashi, wanda irin wannan abubuwan. Sannan kuma abun bai tsaya a nan ba. Bayan ya mutu, masu rubuta tarihi sun ce sai da aka kwana 3 ba a binne shi ba, ana ta rigima akan kalifanci, ana ta rigima akan kalifanci, waye zai kasance shugaban jama'a. Kaga a nan ba wai mutuwansa ya dame su ba kenan a yanda suke rubutawa. Eh, a'a, yanda shugabanci zai kasance shine wanda kai yanzu nan idan ana ba da labarin irin wa'annan munanan labarin akan yanzu, alal misali, akan an ce ya zo ya yi mu'amalan aure cikin sa'a guda, idan da za a ce za ku zo ku zauna a rumfan mai shayi, wani ya zo ya ce ba wani ai babanka lokaci guda yake bin matarsa a cikin awa guda, wallahi sai an yi rigima da kai, wallahi sai an yi rigima da kai. Ƙarshe da kai da wannan din zama gurin shayin ya gagara, saboda kana ga an ci maka mutunci, an shiga personal issue naka. Amma yau wannan maganan shine ake dubawa a manna wa shugaban halitta.
Wanda yake mutumin da muke girmamawa kuma yake da girma a idonmu, wai shi ne ake manna masa irin wayannan munanan siffofin saboda rena hankalin musulmai da cin mutuncin musulunci. Mu aje wannan. Sun dawo shi karan kansa littafin, sun ce Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da wannan alqur'ani ne a cikin daren lailatul qadr. Yace inna anzalnahu, can kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi ne a cikin dare mai albarka. Kaga a dare guda Allah ya saukar da alqur'ani, wanda su kuma suna kokonto akan cewa ba a rana ba a dare ɗaya ba ne aka saukar da alkur'ani. Shi kuma Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalnahu ne fi lailatul qadr, ya ce lailatul qadri khairun min alf shahr, alkhairin da ya sauka cikin wannan dare ya fi abin nan dare 1000. Sai suka ce a saboda suna kokonto, sun yadda cewa yanzu idan ka danna kwamfuta zai iya downloading din alkur'ani a dare ɗaya, amma ba su yadda cewa Allahu tabaraka wa ta'ala zai iya downloading din alkur'ani akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin dare ɗaya ba. Kuma wanda har a wannan lokacin da ake sauke masa da alkur'ani yake cewa a abin nan Allahu tabaraka wa ta'ala yake gargaɗin sa da cewa la tahrik lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Idan muna karanta maka, ka yi shiru, ka daina ma motsa harshen ka kawai, kai shiru ka saurare mu kawai. Mu ne za mu tara maka alkur'anin a cikin kirjinka, kuma mu ne za mu fito da karatunsa a bakinka, mu ne duka za mu maka wannan. Allahu tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa a cikin dare ɗaya ya saukar masa da alkur'ani. Da ya saukar masa da alkur'ani cikin dare ɗaya, shi zai saukar mana mu kuma mabiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai saukar mana da alkur'ani ne a dare ɗaya? Ba zai saukar mana shi a dare ɗaya ba. Don haka zai ɗauki shekaru yana ƙoƙarin saukarwa gwargwadon yadda mu za mu iya ɗauka. Amma shi an ba shi shi a dare guda, kuma Allahu tabaraka wa ta'ala ne ya tabbatar mana. Sai suka ce ai alƙur'anin ma shi ba shi ya rubuta ba, saboda shi ummi ne, baya iya rubutu, baya iya rubutu, sai dai baya iya rubutu, baya iya karatu, sai dai ya faɗa a rubuta. Wanda kuma wannan ya saba makarantarwar alƙur'ani, domin a abin nan Allahu ta alƙur'ani Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa kafirai ne suna zuwa kullum su zo su wuce, sai su gan shi yana rubuta alƙur'ani, sai suka ce wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Ai tatsuniyar mutanen farko ne ake ta masa imla'i yana rubutawa. Kaga wannan ya nuna cewa shi da hannunsa yake rubuta alkur'ani, kuma lokacin da ya zo karantar da mutane, wannan abin da ya rubuta shi yake karantarwa. Abin nan yatlu abin nan, domin Allah tabaraka wa ta'ala na ga mana yatlu suhufan mutahhara, yana karanta takaddu ne tsarkaka. Kaga bayan da shi aka karantar da shi, aka saukar masa da alkur'ani, sai da ya zauna ya rubuta, sannan kuma ya zo yana karantawa mutane a rubuce, ya rubuta ta. Ga ta rubuta abin nan ya takaddu ne tsarkaka yake abin nan yake karantawa mutane. Kun ce a'a, yakan faɗa ne abin nan a rubuta. Shi bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba, sai dai ya faɗa a rubuta. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shi ya rubuta, kuma gashi a cikin takarda ne ma ya zo yana karanta wa mutane, yana karanta wa mutane ne a cikin takarda yake karanta wa mutane. Ko kun ce a'a. Sannan kuma kun ce shi alkur'anin karan kansa ya zo ne babu aya, babu ayoyi a cikinsa, babu surori. Daga baya ne lokacin da aka zo aka yi yaƙi lokacin Usman, Sayyidina Usman, a lokacin ne aka ga an kashe mahaddata alkur'ani, aka yi ƙoƙarin tattara alkur'ani, kowa a je a same shi ya dan ba da bangon da yake da shi da sauransu, aka zo aka harhaɗa.
Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana da Qur'anin nan yana da aya, tun zuwansa yana da aya. Don yana cewa ayatun muhkamatun fi suduril ladzina utul ilma, ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan wayanda aka ba su ilimi, ayoyi ne. Sannan kuma can abin saboda ya gwada mana cewa Alƙur'anin yana da sura, ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ya ce fatu bi suratin min mislihi. Idan kun kasance kuna kokonto cikin abin da muka ba ma bawanmu, ya ce to ku zo mana da sura misalinsa. Kaga wannan ya nuna cewa Alƙur'ani yana da aya, yana da sura, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya rubuta da kansa, sannan ya zo ya karanta wa mutane. Amma ku kun ce a'a, shi ai ummi ne, kuma abin da ake nufi da ummi ba shi ba ne. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ce mana wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, manzon Allah bai kasance yana karanta wani littafi ba kamin zuwan Alkur'ani, wala tahutuhu bi yamini, bai kuma taba rubuta wani littafi ba kamun zuwan Alkur'ani, bai taba karanta wani littafi ba kamun zuwan Alkur'ani, bai kuma taba rubuta wani littafi ba kamun zuwan Alkur'ani. Amma sai aka ji mutum ya kekashe kasa, ya rufe idon sai yana cewa a ai wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, bai kasance yana karanta wani littafi ba kamun zuwan Alkur'ani, wala tahutuhu bi yaminik, bai kuma abin nan bai taba rubuta Alkur'ani ba. Wannan wani irin gwarancin karatu ne? Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tabbatar mana bai taba rubuta wani littafi ba kamun zuwan Alkur'ani, sannan kuma bai taba karanta wani littafi ba kamun zuwan Alkur'ani. Da ya taba karanta wani littafi ko ya taba rubuta wani littafi, lartabal mubtilu, da masu abin nan mabarnata sun kawo shakka da kokonto cikin al'amura. Don haka wannan abun kaga ana ta ƙoƙari ne kai sai bayan abin nan rubuta tarihi da suka zo suka rinka yi, suna ta nuna cewa musulmai ba mutanen kirki ba ne, kaza kaza kaza. Lokacin wane an yi yaƙi da shi, ya ci mutuncin wane, ya haka suka rinka rubuto abubuwan da zai blackmailing din musulunci, ya blackmailing din musulmai, wanda kai idan ka ga musulmi ma ba za ka gan shi da wani kyakkyawan fiska ba. To ya ilahi, littattafan da wayannan littattafai ai har in dai musulmai ne suka rubuta su, ya kamata idan ka zo ka ga abin da zai ci mutuncin addinin ko kuma zai ci mutuncin musuluncin ko zai ci mutuncin annabin, ka daga alkalamin ka kai. Amma wannan littattafan sun zama store store da kawai duk wani wanda yake so ya ci mutuncin musulunci kawai zai zo ya ɗauko hadisi ne daga ciki ya zo ya kafa hujja da shi. Wannan abubuwa da muke ta fuskanta, matsaloli da muke ta fuskanta kenan. Ko kuma su karan kansu musulman, kaga ana ta ba su wani siffa mummuna wanda kai in ka ga wannan siffar nasu za ka kyamace su. Misali, an zo da wani hadisi an ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni da in yi ta kashe mutane, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni da in yi ta kashe mutane, kar in tsaya har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. In ta kashe su kawai, kuma su shaida cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne, kuma su ba da zakka, abin da su tsaye da sallah, su ba da zakka. In suka yi haka to jininsu da abin nan dukiyarsu ya haramta gare ni. To kaga anan yana tabbatar maka cewa kenan duk inda ka ga wanda ba musulmi ba, za ka ci gaba da kashe shi ne kawai har sai ya yi ya yadda. In bai yadda ba, kawai ku ci gaba da kashe shi, kuna ɗiban dukiyansa. Ku ci gaba da kashe shi, dukiyansa halal ne, ku ta kashe shi. Wannan kaga wata siffa ne da za ta samar da wata hanya ne da za ta samar da rashin zama lafiya ga duk makwabcin wanda yake ba musulmi ba. Ko kuma can wani hadisi da yake cewa wai An aiko ni ne ƙarshen duniya da takobi. Maimakon an aiko ni ƙarshen duniya da Alƙur'ani, a'a, an aiko ni ne ƙarshen duniya da takobi, cewa duk wanda bai bi ba in ta kashe shi. Sannan kuma an saka arziki na ne a ƙarƙashin takobi na. Me arziki ƙarƙashin takobi? A ta kashe arna kenan, ana ɗiba musu dukiya. Idan ka shiga Alkur'ani ya yi kama da wannan irin wannan maganar za ka same shi. Kaf gaba ɗaya cikin Alkur'ani babu wata aya da ta yi umarni ma musulmi akan ya je ya yaƙi wasu wayanda yake ba musulmai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya zamansa bai taɓa tashi ya ce bari ya je ya yaƙi wani ba, sai fatahu Makka. Amma tarihin da su suka rubuta, a har kullum idan aka kawo masa yaƙi ne. Idan ka duba Uhudu, Uhudu a bayan garin Madina ne. Tarihi ya nuna cewa sun zo suna so su shiga Madina su yaƙe su, suka tare su a wurin. Idan ka duba Badar, Badar kilomita 70 ne. Wayanda suka tsakanin Makka da Madina wajen kusan tafiyan kilomita 300 ne. Sun yi tafiyan kilomita 100 da wani abu, sun zo su manzo Allah suka fita suka je suka tare su a Badar, kar su shigo su same su a gida. Gaba ɗaya a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda ya nuna cewa manzon Allah ya taɓa tashi bari ya je ya yaƙi wani. Sai dai a fatahu Makka ne, a abin nan da musulmai suka hana su su shiga su yi aikin Makka, ya zama to ga tsangwama da abin nan, shine suka tashi suka je suka yaƙi domin su samu yancin da za su shiga su yi ibada. Kai ka zo ka faɗi wannan. Allahu tabaraka wa ta'ala cikin Alkur'ani yana ce qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Qatilul ladzina yuqatiluna, ku yaƙi mutanen da suke yaƙan ku, kada ku ƙetare iyaka ku je ku yi tsokana, domin Allah baya son masu ƙetare iyaka. Kaga wannan yana muku umarni ne ku kare kanku, ku je ku yaƙi wayanda suka zo za su yaƙe ku. Ba wai kawai ka tashi ka je ka samu mutane da tsara kawai ka kama kana kashe su kana, babu wannan a cikin Alkur'ani. Can Allah Tabaraka wa ta'ala ta cike yake cewa wa man itada alaikum fatadu alaihi, duk wanda ya ƙetare iyaka ku ƙetare iyaka akan sa, misli ma tada alaikum, gurgurdan yanda ya ƙetare iyaka akan ku. In ya sun ƙetare iyaka akan ku, ku tashi ku rama, kar ku zauna kaskanci ya zo abin nan ya cin muku. Can Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa innaka su aymanahum wa innaka su aymanahum ba'da ahadihim wa ta'alu fi din wa qatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum. Yace idan kuka yi alkawarin za ku zauna lafiya da su, sannan suka zo suka warware alkawari, suka fara muku, suka dan fara zungulan ku, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku yaƙi shugabannin su za ku rinka kashewa, saboda babu alkawari kuma tsakaninku da su. Yace in kun yi musu haka ta yi musu dakata da irin wannan rashin mutuncin da suke yi. Kaga nan umarni ake ba ku, ku kare kanku, ku kare kanku. Can abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce ala tuqatilu qauman nakasu aymanahum wa hammu bi hirajir rasul wa hum bada'ukum awwal marra. Shin ba za ku tashi ku yaƙi mutanen da suka warware alkawarin su ba, kuma suka yi niyyar, suka yi ƙoƙarin su fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne suka fara, su suka fara, ba ku kuka fara ba. Don haka har kullum su suke farawa. In kuka ga sun fara ko kuma suka tsangwame ku, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda ya tsallake iyaka akan ku, ku tsallake iyaka akan sa. Da duka hukunce-hukunce da Allah yake bamu, yana bamu hukunce-hukunce ne akan cewa duk wani al'amari da waɗanda suka zo suna so su cutar da mu, mu yi ƙoƙari mu tashi mu kare kanmu. Ba wai ka je kawai ka fara wa mutane da faɗa ba. Da ɗaya daga cikin siffofin da suke bamu mai muni, cewa akwai wani hadisi wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mutumin da yake ba Yahude ne ko ba Nasare, bi ma'ana Kirista, yana zuwa akan titi, kai kana zuwa, Kawai karka masa sallama, kuma karka kauce, ka bankaɗe shi ya koma gefen titi. To shin kana tsammanin cewa idan da irin wannan fiskan muke fitowa ma Kiristoci na Najeriya a yau, me kake tsammani za su ɗauke mu? Ai daga sun ganka daga a hanya can za su ce ga mahaukacin nan yana zuwa. Kuma kullum babu ranar da zaka zauna lafiya da wani. Alhalin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk iya zaman da yayi da mutanen da ba musulmai ba, kyawawan ɗabi'unsa suka gani yasa suka rinka shigowa musulunci. Kai yau ka zo kana ɗaukan wannan da'awar, eh, ka ce gashi. Kaga wannan wani munanan siffofi ne suke ƙoƙarin ɗauka suna ba mu domin me? Mu zama ababen kyama a gurin waɗanda yake ba musulmi ba. Sannan kuma su ma malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin me? Sun yi ƙoƙarin disashe hasken Alƙur'ani, kuma suka yi amfani da wayannan hadisan. Sai aya ta Alƙur'ani ta zo, ga ta nan ƙarara, Allahu tabaraka wa ta'ala yana faɗan muku ga umarnin da yake baku, sai su zo su ce muku ba abin da umarnin da Allah yake baku ba kenan. Alal misali, Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa idza darabtum fil ard, idan za ku yi tafiya a bayan ƙasa, walaysa alaikum junahun an taksiru min as-salati in hiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan za ku yi tafiya a bayan ƙasa, babu laifi akan ku ku rage sallah in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku. Sai suka ce to ba abin da Allah yake nufi ba kenan. In tafiya ta kai ta mil 3 ne kawai shikenan za ka yi ƙasar. Kaga sun dakatar da maganan Allahu tabaraka wa ta'ala, kuma mutane sun ajiye maganan Allahu tabaraka wa ta'ala din sun bi su. Saboda me? Saboda sun riga sun yaƙe su ta hanyar makirci, sun sace tunaninsu. Alal misali, akan zakka, eh, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce fa'atu haqqahu yawma hasadihi. Ka bada haƙƙin Allah duk ranar da ka samu abu. Duk ranar da ka samu abun, to ka bada haƙƙin Allah a ranar. Kar ka jira ba sai shekara. No, ranar da ka samu ka bayar. Me ya kamata ka bayar? Yace yas'alunaka ma za yunfiqun. Suna tambayan ka me za su ciyar, sai ce qulil af. Saura. Saura. Ka je ne yau ka samu miliyan 1. Ka je raraka Abuja sai ka samu miliyan 1. Da ka samu miliyan 1, ana bin ka kuɗin makarantar yara naira 300,000, ka biya. Mai gidan haya yana bin ka 500,000. Daman akwai wani bashi da ka kuɗin sun kare, kaga babu saura. Babu saura, kai ma bai isa bukatun yau ba. A ka je ne ka fita kasuwa yau ka samo naira dubu, ka ciwo riban naira 10,000. 10,000 nan, eh, ka zo daman can baka da wani matsala da naira 10,000, saboda kai matsalolinka duk ka riga ka gama su na iyalinka, na gidanka. Baka da sauran wani buƙata kawai. Illa za ka kai su ma'ajiya ne ka ajiye, cire haƙƙin Allah ka bayar. Don menene? Allahu tabaraka wa ta'ala a har kullum umurni yake muku da aikata alkhairi, kuma a har kullum Allahu tabaraka wa ta'ala umurni yake muku da ku ji kan na ƙasa da ku. Amma sai zamanto sai a ce a dunkule sai shekara. Shekaran in ya zo ka ga ana ta tarkoko da wani. Saboda don akwai ranar da wani malami ina jin yana bayani akan cewa wani mai kuɗi ya kira su sun je gidansa sun kwana har gari ya waye. Duk miliyan 40 za su cire miliyan 1. Duk miliyan 40 ya ce har gari in Allah ya waye. Ya ce shi ma da safe yana tunanin cewa a cikin zakkan nan faɗan ɗan gidan miliyan 3 ko 4 ni ma zan je in saya. Da safe da aka zo aka gaya masa cewa ga abin da fa za a fitar, ya ga kuɗin sun yawa, ya ce ka, ya ce gaskiya malam wani ku yi haƙuri, wallahi abin nan ba zai samu ba, domin kuɗin nan ni ma kamun in tara su na wahala. Ya ce wallahi tallahi a ƙarshe haka muka tashi, sai dai ɗan isa ne kawai na wahalar da muka yi ya bamu. Ya ce wallahi ya ki fir har ya ki. Amma addinin musulunci har kullum yana so ya tarbiyyance ku ne akan kyautata mana ƙasa da ku. Kun ɗauke shi kun kai shi shekara. Amma fa ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yana cewa fa atu haqqahu ne yawma hasadi. Ranar da kuka samu ne fa za ku ba da, za ku bayar, ku ba da haƙƙin Allah.
Alal misali, riba. Yau mutane gaba ɗaya ma sun jahilci menene riba. Don Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, amma ya haramta riba. Kaga ya nuna cewa riba a cikin ciniki yake. Ba wai a'a za ka ɗauki kuɗi ne ka je ka ce na ba ma wani bashi, in ka tashi dawowa ka damun da wani. No, a cikin ciniki ne. A halallahu bai'a wa harrama riba. Sai ya ce meye riba? Ya ce abin nan can yake cewa arriba ad'afun muda'afa. Ayan kan ayan yake zuwa. Yake ce riba shine ninkin ba ninki. Ka je ka siyo abu ₦10, ka zo kana so ka sai da shi ₦30 ko ₦20, ka ninninka riba. La ta'kulu riba ad'afan muda'afa. Kada ku ci riba, domin riba shine ninkin ba ninkin. Ka siyo abu, ka zo kai ta ninka riba, ka sa riba yayi yawa. In ka sa riba yayi yawa, wannan shi ake kira riba. Amma sai aka ɗaga hankulan mutane, sai aka mai da shi wani wuri, aka ce a'a, in ka ba da bashi ne, idan mutum ya tashi dawowa da shi sai ya ɗora maka wani abu. Don haka da shi ne ake cewa ai bankuna riba suke ci. Wanda shi kuma banki, idan ka zo da kuɗi, idan ka zo neman bashin kuɗi, za su tambaye ka me za ka yi da shi. A supply ne aka bani. A supply ɗin riban nawa za a ci? Eh, riban kaza ne za a ci, ga kuɗin da za a kashe, to za mu baka a cikin riban nan da za ka ci, za ka ba mu kaza. Me laifi? Saboda rena hankali sai aka ce a'a, wannan riba ne. Sai aka je aka ɗauko Jaiz Bank, sai aka ce a Jaiz Bank ta zo, banki ne na musulmai, babu riba a ciki. Sai ka zo da kwangila cewa eh, na je na karɓo supply ne, amma kuma kujeru ne aka bani kwangilan yi, gashi ga abin da za a samu shine. Sai to su kuma Jaiz sai su zo su ce to abin da za a yi shine za mu je mu siyo kujerun mu baka ka kai, in an biya ka riba kaza ne, a cikin nawa za ka ba mu? Sai kun yi tsaya kun yi negotiating da su, su ce maka ga abin da za su baka. Sannan sai su je su siyo kujerun. Maimakon su baka kuɗi kai ka je ka siyo kujerun, ba za su baka ba. Duk yadda suka siyo shi haka za su mika maka shi. Sannan ka je ka kai, in an biya su cire nasu riba. Wai wannan ne babu riba a ciki. Ya ilahi, yana da kyau tunaninmu ina yake zuwa. Ya kamata mu zauna mu yi tunani. Gaba akwai wata aya mai muhimmanci wanda suka disashe haskenta, suka hana mutane gane me yake nufi. Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kada ku kusanci sallah. Sai suka ce, sai suka fassara ta da ce matuƙar kana cikin maye har sai ka san abin da kake yi. Wai maye ne take nufi. Ka gani? Sai suka ce ai wannan ayan ita ne aya ta farko da aka fara saukewa akan giya. A lokacin da wannan ayan ta zo shine sai wasu daga cikin sahabbai sai suka ɗan ja jiki da giya ɗin, suka daina sha. Wasu kuma idan sai sun yi sallan isha sai su je su sha giyansu su kwanta, da asuba shikenan kafin su tashi ta sake su. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ce kar ku kusance ta matuƙar kuna cikin, kar ku kusanci sallah matuƙar kuna cikin maye har sai kun san abin da kuke yi tuku. To kamun lokacin sallan asuba ta yi, shikenan. Sai suka ce aya ta biyu ita ce inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yasalunaka anil hamr wal maisir. Aya ta biyu shine innamal hamr, yasalunaka anil hamr wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'un lin-nasi wal ismuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayan ka game da giya da caca, sai aka ce qul fihima ismun kabirun Wa manafi'un linnasi, ka gaya musu cewa akwai laifi mai girma a kai, wa manafi'un linnasi, amma kuma tana da amfani ga mutane, wal ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifinta yafi abin nan ɗinta, yafi amfaninta yawa. Sai aya ta uku da ta zo shine suke cewa innamal hamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibu. Giya da caca da bautan gunki da duka datti ne daga aikin shaitan, ku nisance shi. Kaga an kauda hankali akan wancan aya mai take nufi. Alhalin Allahu tabaraka wa ta'ala ne yake cewa wala taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhalin kuna cikin magagi, hatta ta'lamu ma taqulu, har sai kun san me kuke faɗa. Saboda me? Magagi ne na rashin lafiya. Domin can Allahu tabaraka wa ta'ala yana ta ka ja sakaratul maut, magagin mutuwa. Zaka kira shi da mayen mutuwa ne? Can zaka kira shi da cewa magagin mutuwa ya zo, ai mayen mutuwa ya zo. Dole ka kira shi da magagi na mutuwa. Nan kuma ka kira shi da magagi na rashin lafiya. Don haka ciki ne ya dunkule ka, yana murɗanka, ka tashi da kyar, sai Allah ya ce kada ka kusanci sallah a lokacin, ka bari har sai ya faɗa lokacin da ka san me kake yi, sai ka zo ka yi sallah. Kaga sauƙi aka sama mana a wurin. Ko kuma ɗan kakkare ne ya sa ka gaba da azaba, duk ka rasa yadda za ka yi. Za ka je ka yi sallan ma baka san me kake yi ba. Allah ya ce to an maka ahuwa, ka je ka zauna har sai lokacin da ya ɗan yi sauƙi ya faɗa, shikenan. A wani mummunan rashin lafiya ne ya taso, kana cikin magagi, Allah ya ce an maka sauƙi a wannan lokacin, har sai ya faɗa ka san abin da kake yi. Amma sai aka ce a ana magana ne da mashaya, mashayin giya ne ya je ya sha giya yana tambele, shine idan ya zo kar ya zo ya yi sallah. Babu abin da ya haɗa giya da wannan. Kaga wannan ga abin da ayan wani sauƙi ne Allahu tabaraka wa ta'ala ya sama mana a wannan wurin, amma sai aka yi ƙoƙarin disashewa. Don haka idan da zaka tambayi malamai za su gaya maka cewa duk duniya ba mutumin da ya ɗauke masa, ba wanda Allah ya ɗauke masa sallah. Saboda me? Saboda an dusashe hasken wannan ayan. Kuma malaman tafsirin ne suke ƙoƙari ga ayan balo-balo fa, maimakon su abin nan. Don haka sai a zo a rubuta irin wayannan abubuwa a karkashi. Gashi ka karanta ka ga masarar, sai a kauda hankalinka daga kan wannan abu. To don haka shi yasa nake magana a magana ta gaskiya, in dai har addinin za mu yi, to dole mu ba da priority ma littafin Allah. In muna so mu kauce ma rubuce-rubucen Yahudawa da makirci na Yahudawa, to dole mu ɗauki littafin Allah da muhimmanci, ya kuma zamanto duk hukuncin da za mu yi. Don Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fahkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakanin su da me? Da abin da Allah ya sauka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Umar Ga.